Littafin Bayan Wuya kashi na 7. Ina Umma bata bi ta kaina ba sanda ta danne ni ta yi min tabo da shi a hannuna na hagu. Tana ƙoƙarin ƙarawa ta ji Maryam ta ambaci sunanta. Da sauri ta ɗago sai da ta ga da sauri ta ɗago ta yarda iccen a gefe. Ina ɗagowa na ga dakta. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Maryam na ƙoƙarin magana ya ɗaga mata hannu, idanuwansa duk sun yi ja. Ƙoƙarin miƙewa na yi, ji na yi na tafi lu na zube a ƙasa. Da sauri dakta ya ƙaraso inda nake. Ya ɗaga ni bana motsi, da sauri ya ɗauke ni ya nufi ƙofa. "Ina za ka je mana da ita?" A cewar Umma. Wata uwar harara ya juyo ya zuba mata kafin ya fice gidan baya. In high speed yana tuƙi. Waya ya ɗauka ya kira Momi. Bugu biyu ta ɗauka. "Hello my son, me ya same ka? Me yasa bana jin ka? Ka fita?" "I'm sorry Mommy, ina asibiti. Ki zo, ki zo ke kaɗai ba tare da kowa ba please Mommy." Hankalin Mommy ya tashi jin haka. "Me ya faru?" "Ba komai Mommy, sai kin zo, ki zo mana da abinci." Bai jira me za ta ce ba ya katse wayar. Da wuri wannan kenan. Da wuri Haidar ya isa garin dan yana so ya kammala komai ya kamo hanya ya dawo saboda ya duba Fatima. Umma ya tarar a falo, ta yi murnan ganinsa. Ƙannensa mata guda biyu. Hira suka yi ta yi sosai kasancewar Abba baya nan. Yana zaune ya ga wata ta fito daga ɗakin su Minal. Binta ya yi da kallo, kallon rashin sani haka. "Momi, wace ce wannan?" Yarinyar antinka Sa'adatu ce." Anti Sa'adatu? Yayar Umma ce wacce suke uwa ɗaya uba ɗaya. "Ok, ban ma gane ta ba." "Oh, ai saboda baka da zumunci. Amma ai Minal da Fina sun santa." "To ai kin san bana gari ne shi saka." "To shikenan, ai sunanta Zainab," a cewar Umma. Zama ta yi kusa da Fina. Minal kuwa na kusa da Haidar. "Ina wuni ya Haidar?" "Lafiya lau Zainab. Ya kika baro su anti? Kowa lafiya?" "To yayi, bari na je na watsa ruwa." Umma: "To shikenan, zan sa a kawo maka abinci." "To shikenan." Ɗakinsa ya nufa ya je ya sakarwa kansa ruwa. Yana fitowa ya sa jallabiya. Wayarsa ya ɗauka ya kira Mira. Ringing biyu ta ɗauka. "Hello ya Haidar." "Na'am Mira, har ka isa?" "Eh, ya mai jiki?" "Ga ta nan ma tana cin abinci. Ta ji sauƙi sosai." "Ok, ba ta mu gaisa." Maimakon miƙo min wayar Mira ta miƙa min. Hira muka yi fara yi sai ji ya yi an ƙwanƙwasa ƙofar. "Come in," ta faɗa har "Come in." Har yanzu muna wayan. "Hold on, kar ki kashe wayan, ok?" Na faɗa na riƙe wayar. "Yaya Haidar, ga abincinka." "Ok Zainab, ajiye min, nagode." Ajiye abincin ta yi kafin ta juya ta fita kafin muka ci gaba da hiran. Night, Haidar ne zaune kusa da Abba, ga Umma kuma Zainab. Haidar, "Lafiya lau Abba. Ya ka baro kowa da kowa?" "Lafiya lau, dukan suna gaishe da ku." "To madalla. To Haidar, abin da ya sa na kira ka ɗaya ne ba biyu ba. Na ga ka gama karatu, gashi ka samu aiki." "Haka ne Abba." "To lokaci ya yi da ya kamata kai ma ka ajiye iyalinka." Murmushi Haidar ya ƙaƙalo yana sosa ƙeya. Abba dama Haidar, ai ka tsaya abbanku ya gama nasa bayanin ko? A cewar Umma. Murmushi Haidar ya yi tare da faɗin, "To Abba." Ya ci gaba da faɗin, "To kasancewar na ga baka da niyyar haka, shi yasa na yanke shawarar haɗa ka da Zainab 'yar uwarka." Gaban Haidar ne ya faɗi, ya kalli Abba. Abba, Abba, a'a Haidar, ban san ka da haka ba, kar ka bijire min. Na yaba da hankalinta shi yasa na haɗa ku. Kaga Zainab, ka yi ƙoƙari ku fahimci junanku don ba na so auren ya wuce nan da wata ɗaya. Allah ya muku albarka.
A daddafe Haidar ya fita, idanuwansa gaba ɗaya ya yi ja. Ɗakinsa ya faɗa ya kwanta yana ta sake-sake a ransa yadda zancen ke ɓullowa labarin, yadda zai ɓullowa labarin, yadda zai ɓullo lamarin, don shi gaskiya da Tima yake so ya rayu ba da Zainab ba. Can kuwa Daddy da Mommy sun je duba ni. Daddy ya kira dakta suka fita. Daddy, me ya faru? Awal, gobe ina so ka je unguwar su Fatima, gun mai unguwarsu, ka shaida mishi duk abin da ke faruwa, kuma ka shaida masa za ka ɗauki nauyinta ta dawo nan da zama, tunda a can gidan ba iyayenta ba ne, ba zai yiwu su cutar da ita haka kawai ba. Sosai dafta ya ji daɗin zancen Daddy, don haka ya yi ta murna yana godiya. Suna cikin magana wayar daddyn ta ya fara ringing, ɗauka ya yi ya amsa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ɗan tafiya, ya iso lafiya lau ko? A lau lau ya iso, ba komai. Dama na bugo muku ne saboda in faɗa muku akan zan haɗa Haidar da 'yar wajen 'yar mahaifiyarsa aure. To fa madalla, Allah ya sa albarka, amin. Gobe insha Allah zan zo Kaduna meeting. Zan biyo ta nan. To Allah ya kai mu. Kallon dafta Daddy ya yi, abbanku ne na Kaduna, okay? Wai zai haɗa Haidar aure da 'yar yayar ummanku. Sosai dafta ya ji daɗin zancen. Daddy murmushi kawai yake a ransa. Washe gari misalin ƙarfe 8 dafta ya ɗau hanya, ya shirya anguwarmu ya nufa. Wani yaro ya kira, kai zo nan don Allah. Ba ɓata lokaci yaron ya nufo inda dafta yake. Me sunanka? Sunana Sadiq. Yauwa Sadiq, ina ne gidan mai unguwa? Shiru Sadiq ya yi, can ya ce sai dai mu je in raka ka. Murmushi dafta ya yi ya buɗe masa gidan gaba ta ɗayan gefen ya shiga. Ƙofar gidan mai unguwa ya kai sa kafin dafta ya masa godiya ya ba sa kuɗi ya tafi. Wannan kenan. To na ji bayaninka. Bayan dakta ya ma mai anguwa kenan bayani. Mai anguwa ya ce to na ji bayaninka, amma fa kafin na ce wani abu ina so a je a taho da ita yarinyar tukunna, don ya kamata na ji daga bakinta ita ma, a cewar mai unguwa. Cike da fara'a dafta ya ce to shikenan, insha Allah gobe za mu zo tare da ita. Yauwa, hakan ya yi. Ina ce kace tana gurinka ko? Mai unguwa ya tambayi dafta yana kallon sa. Dafta ya ce eh haka ne, tana gurina, gobe za mu zo. To madalla, Allah ya kai mu. Godiya dafta ya ma mai unguwa kafin suka yi sallama ya tafi gida. Yana shiga gida har ya nufi fat ɗinsu sai ya jiyo muryar Momi tana waya. Fat ɗin su Momi ya nufa, kan kujera ya tadda ta ita kaɗai tana waya. Zama ya yi shi ma kusa da ita ya mai da hankalinsa ga TV ɗin da ke kunne. Bai ma san ta gama wayar ba sanda ta kira sunansa. Son, ina ka je ne? Ina ta neman layinka baya shiga. Sorry Mommy, na sa wayar a silent ne shi yasa. Ok, dama ina so na faɗa maka Salim ya duba ta kuma ya sallame mu, kuma daddyn ku ya kira ma wai ya isa Keri. Ok. Ina Mira suke? Suna ɗaki. Wai ina ka je ne? Wani guri na je Mommy. Da na so in faɗa muku wani abu. Akan zancen auren Haidar ne ko? Ai daddyn ku ya faɗa min. Ai bana so, ai ban so ba. Na so Haidar ya auri Fatima. Momi ta faɗa tana hararan dafta wanda ke ta murmushi. Momi kenan, ba haka ba ne. Nan dakta ya ba wa Momi labarin yadda suka yi da Daddy har zuwa yadda ya ce ya sami mai unguwa. Momi ta ji daɗin zancen don ta tausaya min sosai. Ni kan tunda muka dawo na shiga ɗakin Mira na watsa ruwa na kwanta a gun, bacci ya ɗauke ni. Wannan kenan. Zaune Umma take kan kujera a tsakiyar gida, ba abin da take yi sai kaɗa ƙafa.
Kana ganin ta ka san ranta a ɓace. Wannan kenan. Zaune Umma take kan kujera a tsakar gida, ba abin da take yi sai kada ƙafa. Kana ganin ta ka san ranta a ɓace yake. Maryam kuwa na kan tabarma a kwance sai sharan bakinta take abunta. Wato 'yar iskan yarinyar nan ba ta dawo ba ko? Wallahi in na kama ta sai na lahira ya fi da jin daɗi. Can kuwa Daddy ya taso daga meeting ya nufi gidan ɗan uwansa sosai suka sha hira. Haidar kuwa ya shirya kayansa akan washe gari zai baro Keri don yana so ya zo ya ga Fatima. Wannan kenan. 4 saura na farka, Mira na gani zaune kan gadi. A zabure na miƙe, Mira don Allah mu je ki kai ni gida, yau Umma kashe ni za ta yi. Haba Anti Fati, ki bari ki yi sallah mana tukun. A'a, ni kan in na je can na yi. Ina sauka daga kan gadon Momi ta turo ƙofar ɗakin. Me ya faru? Me ya faru ne? A Fatima, har kin tashi? Eh Momi, ina wuni? Lafiya lau. Ya hayaniyar me nake ji? Kin ga Momi, wai sai dai na kai ta gida. Murmushi Momi ta yi ta zo kusa da ni ta zauna. Ki yi haƙuri Fatima, gobe insha Allah tare ma za mu je, kin ji? Gyaɗa mata kai na yi akan to shikenan, Allah ya kai mu. Tashi ta yi ta fita tana faɗin in mun gama mu sauko mu ci abinci. Tana fita ta miƙe ta shiga toilet, alwala ta yi ta zo ta yi sallah. Mira, wai ya Haidar bai dawo ba? Eh, amma ya ce gobe zai zo insha Allah. To Allah ya kai mu. Mina ta amsa da amin. Miƙewa muka yi, Mina na gaba muka fita dining muka nufa. Momi da Doctor zaune saman dining ɗin suna cin abinci. Murmushi Momi ta yi tare da faɗin haka kurun haka har kun sauko? Mina ce ta amsa da eh. Muka ja kujera muka zauna. Dakta kan bai ce komai ba sai bin kowa ke da kallo kamar wani sabon munafuki. Washe gari turo ƙofar ɗakin Momi ta yi ta shigo. Wai ba ku gama ba ne har yanzu? Mun gama Momi, mu je kawai, cewar Mina da ke jana. Momi na gaba muna biye da ita a baya. Jikin mota muka tarar da Dakta tsaye, kallo na yayi muka haɗa ido, na kau da kaina. Bayan Momi ta shiga ni ma na shiga gaba. Mina ta nuna min alamun na shiga, na ƙi. Baya muka shiga dukkanmu. Dakta na shiga ya ga kowa a gaba, ya ga kowa a baya. Ji kuka yi an ce direba ne ni? Ni ne zan kai ku? Kuma ni ne direba? A'a Dakta fa, come on ki dawo gaba. Turo baki ta yi ta miƙe ta fice. Ni kan dariya ma suka bani amma na riƙe don kar ya ce ina masa dariya. Ina yarinyar take? Ga ta nan Dakta ya nuna ni. Ni kan tunda muka shigo anguwar na kasa sukuni, gaba na sai faɗuwa yake. Mai anguwa ne ya soma magana. Hashim, ka gane? Eh mai anguwa. To a je a taho min da matar nan. Miƙewa Hashim ya yi, na bisa da kallo har ya fice a gurin. Bai yi minti 15 ba sai gashi ya shigo. Umma da maman Maryam suna biye da shi har suka zauna. Umma bata lura da Fatima ba a gurin sanda ta zauna tana gyara zama. Ta yi tozali da Fatima, ware idanuwa ta yi har da sosa ƙeya. Mai anguwa, kar dai akan wannan 'yar iskan aka kira ni. To bari na faɗa ku ji, wallahi ba za ta koma min gida ba. Wa ya san ma ko ta je ta kwaso ciki? Wallahi ni kam ba zan karɓe ta a gidana ba. Tana kaiwa nan ta miƙe ta zuba min duka, tana duka da sauri dabta ya riƙe ni. Da sauri dabta ya riƙe ni yana riƙe da ita, ita ko tana cewa wallahi ni ban da masauki da zan bata a gidana. Ta tafi can, yarinya ta zama min masifa. Mai gari ne ya soma magana. Amma Maryam, ki nitsu, ba abin da aka kira ki ba kenan. Mai unguwa, ka bar ni in koya ma yarinyar nan hankali. Cike da ɓacin rai mai unguwa ya soma faɗin.
An bar ki, to shikenan, ki koya mata hankalin mu gani ko za ki iya. Tana jin haka ta koma ta zauna a mazauninta tana harara. Ni kan duk tsoro ya cika ni, na soma hawaye. Maman Maryam, an kawo mana ƙarar cewa kina takurawa yarinyar nan, kuma ga alama nan a gaban jama'a kina faɗan munanan kalaman a kanta. Zarar ido Umma ta yi, ta juyo tana kallon ta, ta soma ƙoƙarin kuka tana faɗin, Fatima, yanzu sharrin da zaki min kenan, duk abin da nake da abin da zaki saka min kenan. Kin ga, ki rufa mana baki ki yi shiru. Ba surutun ki muke buƙata ba. Shiru Umma ta yi tana share hawayen ƙarya da ta ƙwaƙulo. Na yi bincike akan lamarin nan kuma an shaida min irin wahalar da take sha a gunki, har a bakin babanta gashi nan ya shaida min hakan. Sai a lokacin Umma ta lura da zaman Baba Hashim. Tafi tai ta soma kuka tana faɗin, dama wannan ne munafukin Allah, dole ya shaida muku hakan. Kwarto ne fa. Cike da mamaki kowa ya zaro ido yana kallon Umma. Dama ɗaura musu aure kawai kuka kai ta gidansa, ko da iya sadaki ne ya bayar, a kai ta can cikin matansa. Ke maman Maryam, me yasa ba kya tauna magana kafin ki yi ta? Mai anguwa, wannan zancen da na faɗa a taune yake. Girgiza kai baba yayi yana faɗin, na rasa dalilin da yasa ba kya tsoron Allah a rayuwanki, ba kya tunanin ya makomarki za ta kasance. Kallo mai gari baba yayi ya ƙara faɗin, lokacin da mahaifiyarta ta rasu ta zo gurina tana kuka akan na zo, ina zuwa na ga ta rasu, sai ga maman Maryam ta shigo, shine fa take ta wannan ƙazafin. Ƙarya suke yi, sanda suka gama lalatar su kafin suka zo kanta suka ga ta rasu. Kai Umma, ke fa kin san ba haka ba ne, na faɗa ina hawaye a fuska na. Umma ta ce, oke, wato kenan na fahimce ki, na miki ƙarya kenan ko? Ni ba haka nake nufi ba, bar ta Maryam ta ci mutunci na a gaban kowa, tana nuna ta fi ni gaskiya. Umma na gama faɗan haka ta fashe da kuka tana sharan hawaye da hijab ɗinta. Mai unguwa ne ya soma faɗin, ke maman Maryam, ba fa abin da zaki faɗa mana saboda an yi zaman kafin a yi zaman nan sanda na yi bincike sosai tukun. Shiru ne ya ziyarci gurin. Mai unguwa ya ci gaba da faɗin, a wannan bayanin waɗannan bayin Allah sun zo ne da zumar taimakon Fatima 'yar wajenki. Da sauri ta ɗago suka yi ido biyu da Momi. Buɗe baki sai za ta magana, mai unguwa ya katse ta da faɗin, ban ce ki ce komai ba. Shiru Umma ta yi ta sadda kai ƙasa tana kaɗa kanta. Saboda haka bisa bincike da na yi naku da nasu, na yanke hukuncin gwara su ɗauki Fatima su tafi da ita, ita ma ta huta. Kamar mai shirin bori Umma ta ɗago. Momi da Mina da Dafta ko sai murmushi suke yi. Baba Hashim ma faɗin alhamdulillah kawai yake yi. Tunanin Umma ta shiga yi a ranta tana faɗin, me ke shirin faruwa ne? Ba za ta tafi ta bar mu ba, ba zai yiwu ba, ba zai saɓu ba Fatima ta koma cikin daula na jin daɗi ba. Ina, ba za ta saɓu ba. Shine abin da ya fito filin zancen Umma, wanda hakan ya sa kowa juyo yana kallon ta. Mai unguwa ne ya soma faɗin, kin ce ba ki yarda ta koma gidanki ba, to in kika ce haka to ina kike so ta je? Wallahi da ta bi su gwara ta zo mu koma gida. Cabɗi jan. Miƙewa ta yi ta soma yin ƙoƙarin jana. Momi da Mina sun riƙe ni. Me haka? Me kike haka? A cewar Dafta wanda sai a yanzu ya yi magana. Yo gida za ni da ita. Umma, me haka kike yi? A cewar Dakta wanda sai a yanzu ya yi magana. Yo gida za ni da ita. Umma ta ba sa amsa ta ƙara janyo ni. Ƙwace hannuna na yi muka miƙe hanyar mota muka nufa. Umma ta yi yunƙurin biyo mu. Ke maman Maryam, kar ki kuskura ki bi su. Zancen mai unguwa ne ya dakatar da ita, wanda shi ma jin ta yayi kamar ta ɗauke sa da mari. Sallama Dafta ya musu da godiya akan washe gari za su zo tare da dadinsa. Kafin ya nufo mota shi ma Umma kuwa ta soma faɗin, Wallahi ku jira ni, ko ba yau ba za ku zauna da shirin cewa za ku kalle ni. Wallahi ina zuwa gare ku. Tana kaiwa nan ta ja Maryam suka nufi gida. Ni kuwa tun da muka taho a tsorace nake kar Umma ta biyo mu. Allah sarki. Duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata. Na gode.